Wannan wa'adin 'yan majalisar dokoki wanda aka riga aka tsawaita sau ɗaya an tsara zai ƙare ne shekara guda da ta gabata, musamman a watan Maris na shekarar 2025. Yanzu waƙa zai ƙare a ranar 31 ga watan Maris 2026, wato cikin kwanaki 6. An tsawaita shi ne na ƙarin watanni 9 har zuwa 20 ga watan Disamba. A ƙaƙaice, ƙudirin ya amince cewa an tattara muhimman albarkatu don tabbatar da tsaro na waɗannan zaɓukan, kuma ya ce wannan ƙarin lokacin zai baiwa ELECAM, hukumar da ke da alhakin shirya zaɓe, damar sake daidaitawa da kuma tabbatar da gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali. Duk da cewa ɗan majalisar dokoki ƙarƙashin jam'iyyar adawa ta SDF Benil Jemini a gaban takwarorinsa 'yan majalisa ya ce gwamnati na fargabar sake yin wani zaɓe bayan na watan Oktoba 2025 da ya bar baya da ƙura.
Ils ont peur des élections et je demande aux Camerounais.
Suna tsoron zaɓen, kuma ina roƙon 'yan Kamaru da su kwantar da hankalinsu. Komai tsawon dare, rana za ta fito daga ƙarshe.
Le jour finira par se lever.
Domin kare tsawaita wa'adin 'yan majalisar, Bolivine Wakata, minista da ke kula da hulɗa da majalisar dokoki, ya ce ya zama wajibi a jinkita zaɓen, musamman dangane da rashin daidaita kasafin kuɗin zaɓen wanda yake da nasaba da rashin kayan aiki na hukumar zaɓe ELECAM.
C'est pourquoi le président de la République a jugé opportun.
Shi yasa shugaban ƙasa ya ga ya dace ya ƙara tsawaita wa'adin aikinsu domin baiwa gwamnati damar ci gaba da bincike da tattara albarkatu da ake buƙata don gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali.
Opérations électorales.
Ga ɗan majalisa Kofin Adamu na jam'iyyar Union Democratique Camerounaise UDC, tsawaita wa'adin 'yan majalisar dokoki ba kasafai za a iya fahimta ba. Magana game da rikicin kasafin kuɗi hanya ce ta gujewa batun.
Au même moment où on évoque les difficultés de trésorerie,
A daidai lokacin da ake tattaunawa kan matsalolin rashin kuɗi a asusu, muna ganin gwamnati na la'akari da shirya tarukan da za su ci kuɗin waɗanda ba su da wani tasiri ga rayuwar yau da kullum na 'yan Kamaru.
Sur le quotidien des Camerounais.
Patricia Tamaino Damjuwa, shugaban jam'iyyar adawa wadda kuma ta tsaya takara neman shugabancin ƙasar a zaɓen da ya gabata, ta bayyana tsawaita wa'adin a matsayin saɓawa doka.
Donc si
Mu dai a sanin mu wa'adin da aka zaɓi 'yan majalisa ya ƙare kuma ba a yi sabon zaɓe ba, amma ana cewa wai an ƙara musu lokaci don ci gaba da wakiltar jama'a. Wannan sam bai dace ba, domin kuwa abin da ya kamata a yi shine a shirya zaɓe saboda samar da sabbin wakilai. Idan aka tafi a hakan, ba abin da za mu ce face alamu na ƙara fitowa cewa muna ƙoƙarin juya wa demokradiyya baya ne. Kasancewar waɗannan mutane a majalisa bai halasta ba, kuma na cewa kan hakan zai kasance babban hatsari.
C'est très dangereux.
Wannan da shine karo na biyu kuma na ƙarshe da ake tsawaita wa'adin 'yan majalisar bayan ɗaukar irin wannan mataki a ranar 31 ga watan Maris na shekarar da ta gabata. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.